Falamma
Ko inna Allah rabbi.
Mun karanta sun.
A na ji.
Mun karanta.
Ɗauka za ka gurguje kai. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 21 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 10 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin surati Ali Imran, inda yau za mu tashi akan aya ta 52. Wannan shine majalisinmu na 42 cikin tafsirin wannan sura. Gabanin mu shiga tafsiri, akwai ɗan uwanmu ɗaya daga cikin mazowa wannan majalisi, Malam Musa Abubakar.
Abukur.
Abkur.
Abukur.
Malam Musa Abkur, ɗaya daga cikin masu halartar wannan majalisi da sauran majalisun karatu. Allah ya masa rasuwa ranar Lahadi da ta gabata bayan gajeriyar rashin lafiya da ya yi. Sannan kuma akwai Alhaji Sa'adu Kwastam, shi ma Allah ya masa rasuwa Lahadi da ta gabata. Sannan akwai mahaifin ɗan uwa Kamalu Sani, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Asabar da ta gabata. A dukan su Musa su a cikin addu'a, Allah ya gafarta musu. Allah ya yafe musu. Allah subhanahu wata'ala ya haskaka musu makwantansu. Allah ya yalwata musu kaburburansu. Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, abubuwan da suka yi na kurakurai Allah ya yafe musu. Allah subhanahu wata'ala ya sa jannatul firdaus ce makomarsu. Abinda suka bari a baya, Allah subhanahu wata'ala ya kula musu da bayansu. Allah ya alkinta musu bayansu. Allah subhanahu wata'ala ya ba da lada ga 'yan uwa da masoya, ladan haƙuri da juriya na rashin su. Allah ya gafarta wa dukkan 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata. Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin malamanmu manya da ke fama da rashin lafiya, muna masa addu'a shi ma Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya, Allah ya yi masa, Allah ya sa kafara ce.
Amin.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi tsawon rai mai amfani ga al'umma.
Amin. Amin.
Allah ya tashi kafaɗarsa. Allah ya tashi kafaɗarsa. Akwai ɗan uwa, kamar yadda kuke gani, za ku ga duk sababbin AC gashi nan, masallaci duk yayi sanyi. Na san yau duk sai kun fi ni jin sanyin wuta. Sai mu sa wannan bawan Allah da ya mana wannan tagomashi, ya halarci majalisun ba a nan yake ba, ba ma a Kano yake ba. Ba ne ya shigo ya ji tafsiri wancan satin da ya wuce, ya ga yadda ake ta gumi, musamman ni. Ya ce to a sa zai ƙara AC a masallacin, kuma ga shari'a cika alkawari. Masa addu'a Allah ya sanyaya masa makwancinsa shi mara na gobe kiyama. Allah ya yaukaka masa cikin arzikinsa. Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarsa, ya albarkaci arzikinsa, ya ƙara faɗaɗa masa a cikin abin da ya bashi. Sannan muna sanar da 'yan uwa a taimakon Sautul Haq da aka saba bayarwa domin yaɗa karatuttuka da ake yi. Muna fatan za a ci gaba da taimakawa. Allah subhanahu wataala ya ba ku lada gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin abin da kuke bayarwa. Allah ya ƙara albarka a cikin dukiyoyinku. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
ربنا.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Allah ta'ala ya ci gaba da cewa falamma ahassa Isa minhum al-kufr, yayin da Isa ya ga alamun kafirci tare da su, qala, sai ya ce man ansari ila Allah, su wane ne masu taimako na zuwa ga Allah? Qala al-hawariyuna, sai hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon Allah, amanna billahi, mun yi imani da Allah, washhad bi anna muslimun, kai ba da shaidar cewa mu musulmi ne. Rabbana amanna bima anzalta, ya Ubangijinmu mun yi imani da abin da ka saukar, wattaba'na ar-rasula, mun bi wannan manzo, faktubna ma'a shahidin, don haka ka rubuta mu tare da masu shaida. Wa makaru wa makara Allah, suka kulla makirci, Allah subhanahu wataala ya mayar musu da makircinsu, wallahu khairul makirin, Allah shine fiyayyen mai maidawa masu makirci makircinsu. Bayan mala'iku sun gama yi wa Nana Maryam bushara da cewa za ta samu haihuwa kuma za ta samu ɗa wanda za a sa masa Isa ɗan Maryam, wanda zai Allah subhanahu wataala zai aiko shi. Sun gaya mata duk abin da zai faru bayan an aiko shi. Sai kawai Ubangiji ya ce falamma ahassa Isa minhum al-kufr. Bayan sun gama mata bishara da abubuwan da za su faru bayan an aiko shi, da saƙon da zai zo da shi, da ayoyin da zai zo da su, alamomi waɗanda suke tabbatar da shi manzon Allah ne da gaske. Sai Allah ya ce yayin da Isa ya ga alamar kafirci tare da su. To a nan akwai jumlolin da aka shafe waɗanda za ka fahimce su daga abubuwan da suka gabata, ayoyin da suka gabata. Kamar Ubangiji subhanahu wataala ya ce sai aka haifi Annabi Isa kamar yadda mala'ikun nan suka ba da bishara, ya kuma yi wa mutane magana fil mahdi wa kahlan, a cikin wato zanin goyo, da kuma lokacin da ya zama dattijo, kamar yadda mala'iku suka ba da labari, ya yi wa mutane magana cewa shi manzo ne da Allah subhanahu wataala ya aiko shi zuwa gare su, wa rasulun ila bani Isra'il, ya kuma nuna musu ayoyin da Allah subhanahu wataala ya bashi, ayoyin da ya bashi na mulmula tabo, ya wato ya zama kamar tsuntsu kuma ya yi busa a cikinsa ya tashi ya zama tsuntsu da izinin Allah. Abinda Allah ya bashi na bawa wanda aka haife shi makaho lafiya wato ido, da kuma wanda yake da cutar albaras ya bashi shi ma lafiya, fatar jikinsa ta dawo lafiyayya, da kuma abinda Allah subhanahu wataala ya bashi na raya matattu da izininsa. Duk ya zo ya nuna musu waɗannan abubuwa, ya kirawo su zuwa su gaskata cewa shi manzon Allah ne kuma Allah shine ubangijinsa ubangijinsu, da aka su bauta masa, kuma wannan abin da yake sanar da su shine tafarki madaidaici, kamar da yadda ya gabata a cikin ayoyin da suka gabata cikin maganganun mala'iku. To duk Allah sai ya share wannan, kai ka kaddara cewa duk ya zo ya faɗi waɗannan abubuwa kamar yadda mala'iku suka yi albishir, kuma haka ta faru. To bayan ya kirawo su, ya gaya musu, ya nuna musu ayoyin Allah subhanahu wataala daban-daban iri-iri, waɗanda ya kamata su yi la'akari da waɗannan ayoyin su yi imani da shi, amma sai ya zanto da yawa daga cikin Banu Isra'ila ba su yarda da shi ba, ba su yi imani da shi ba. Yahuda suka ƙi karɓarsa a matsayin manzo daga Allah subhanahu wataala zuwa gare su. To yayin da ya ga alamar cewa tabbas waɗannan mutane sun zaɓi kafirci akan su yi imani, sun yarda su mutu kafirai, sai ya koma cikin waɗanda ya kira, ya ga alamar karɓar kiran nan a wajensu, sai yake ƙoƙarin ya zaɓo su daga cikinsu don su zama cikin tare, wato cikin tafiyar nan tare da shi, Zanto sun taimaka masa wajen isar da saƙon Allah. Shine Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufr, yayin da Isa ya ga alamar kafirci tare da su, wato ya tabbatar da cewa waɗannan mutane ba za su yi imani ba, bayan duka abin da suka gani na ayoyin Allah da hujjoji da mu'jizozi iri-iri, abubuwan da suka san cewa ba daga Annabi Isa suke ba, wanda duk zai iya yin wannan babu shakka akwai wani ƙarfi tare da shi da ya fi kowane ƙarfi, shine ƙarfin Allah. Suka tabbatar da haka, amma kuma sai suka zaɓi su kafirta, suka zaɓi su yaƙi Annabi Isa alaihi salam. To ana Annabi Isa alaihi salam sai ce man ansari ila Allah, su wane ne za su zama mataimaka na zuwa ga yaɗa addinin Allah, zuwa ga isar da da'awar Allah subhanahu wata'ala da wannan addini da ya zo da shi. To anan za mu ga Nabi Isa alaihi salam ya tafi yana ƙoƙarin ya ga cikin mabiyansa ko cikin waɗanda yake tare da su ya samu zaɓaɓɓu a cikinsu waɗanda za su taya shi su dafa masa a cikin abin da ya zo isarwa na kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana nuna maka cewa ko annabawan Allah suna neman waɗanda za su taimaka musu wajen yaɗa da'awarsu. Ba za a bar annabi shi kaɗai ba a ce shi kaɗai zai yi da'awar, inda zai samu waɗanda za su dafa masa wajen isar da wannan da'awar, to wannan zai taimaka masa wajen da'awarsa ta je inda ya kamata kuma a bata kariya. Wannan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa lokacin da Allah ya aiko shi, abin da yake nan bayan yayi ta kiran mutanen Makka, Qurayshawa na kusa da na nesa, danginsa da waɗanda ba danginsa ba, yayi ta kiransu yana gaya musu su bauta wa Allah shi kaɗai, su daina bauta ma wani ba Allah ba, kuma su yarda shi manzon Allah ne. Yana nuna musu abubuwa waɗanda za su tabbatar da gaskiyar abin da yake faɗa, kuma daman shi mai gaskiya ne a cikinsu, sun san da haka. Amma kullum ƙara bijire masa suke, kullum ƙara nuna masa tsana da ƙiyayya suke. Waɗanda duk suka yarda da shi cikin wato mutanen Makka, sai zanto ana tsangwamar su har aka shiga takura musu. Ya zama na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasa gane kansu. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fita lokutan hajji, lokacin da Larabawa daga ko'ina suke tahowa Makka domin hajji, sai ya zanto yana fita inda duk ya ga taron mutane, sai ya je yana gaya musu cewa ala rajulun yahmiluni ila qaumi fa inna quraishan mana'uni an uballigha kalama rabbi. Ce akwai wani mutum a cikin ku da zai ɗauke ni zuwa mutanensa, domin Quraishawa sun hana ni in isar da maganar Allah. Saboda haka akwai wanda zai ɗauke ni ya kai ni ga mutanensa, wato su taimaka min domin in isar da maganar Allah subhanahu wata'ala. A lokacin haka ya ringa yawo yana bin wato tarurruka na mutane waɗanda za su shigo maka baƙi, yana ƙoƙarin ya samu waɗanda za su taimake shi, har Allah subhanahu wata'ala ya haɗa shi da mutanen Madina, al-Ansar, waɗanda suka yadda cewa za su taimake shi, za su ba shi kariya kamar yadda suke ba wa ‘ya'yansu da matansu kariya, har Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka wannan addini ya ba shi ƙarfi. A lokacin da aka yi bai'atul Aqaba ath-thaniya, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun yarda za ku kare ni kamar yadda kuke kare ‘ya'yanku da matanku daga duk maƙiyanku? A lokacin Albara ibn Ma'rur radiyallahu ta'ala anhu ya kama hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa da Allah ce wallahi za mu baka kariya kamar yadda muke ba wa ‘ya'yanmu da matanmu kariya. A lokacin Abul Haitham ibn Tihan yake cewa ya Rasulullah, yake cewa tsakanin mutanenmu, wato su al-Ansar, al-Aus wal Khazraj, yace akwai wato wata yarjejeniya tsakaninmu da Yahudawa na za su zauna, za mu zauna da su lafiya. To yanzu za mu yanke wannan yarjejeniya tsakaninmu da su. Shin kana ganin idan muka taimaka maka kai nasara akan abokan gabarka, Allah subhanahu wataala ya dora ka akan su, shin akwai yiwuwar ka bar mu ka koma cikin mutanenka, wato ka dawo maka da zama ka ƙyale mu? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal addama addama wal hadma al hadma fa ana minkum wa antum minni. Yace a'a, ko kusa, jini da jini, rusau da rusau. Yace bal ana minkum wa antum minni fa ana harbun ala man harabtum wa silmu ala man salamtum.
Uharibu man harabtum wa usalimu man salamtum. Yace ni naku ne, ku nawa ne. Zan yaƙi wanda duk kuka yaƙa, zan zauna da lafiya da duk wanda ya zaɓi zaman lafiya da ku. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu tabbaci daga mutanen al-Ansar cewa za su tsaya su kare wannan addini, su ba shi taimako, wanda daga nan ne suka samu wannan suna na al-Ansar, masu taimakawa addinin Allah. Allah ya riƙa ba su kirari da wannan awaw wa nasaru, sun ba wa muhajiru na gurin zama, sannan kuma wa nasaru sun taimaka musu, sun taimaka wa addinin Allah. To da wannan Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wa sallama har Allah ya bashi nasara akan abokan gabansa. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, shine wanda ya karfafe ka da nasararsa, ya karfafe ka da mu'minai. Allah ya karfafe shi da mu'minai, sune waɗannan al-ansar da kuma al-muhajirun da suka yi hijira tare da shi. To Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ba shi kaɗai ne a cikin wannan lamarin ba, duka annabawan Allah da suka gabata sun gamu da irin wannan, kuma sun nemi taimako a cikin mutanensu cewa waye zai taimaka musu wajen isar da saƙon Allah. Man ansari ilallah, waye zai taimaka min ilallahi wajen isar da saƙon Allah. A nan yana nuna musu cewa taimakon da yake nema a wajensu shine taimako akan yada addinin Allah, ba yana neman taimako na yadda shi zai rayu ba, ko a'a ba shi wani gata na musamman. A'a, duk taimakon da za a yi masa a sani cewa ana yi masa ne don a taimaki addinin Allah. Saboda haka ya faɗi gayar da wannan taimako zai kai gare ta, shine ilallah. Tafiya ce ake yi zuwa ga Allah, amma akwai waɗanda suke ƙoƙarin su kama wannan tafiya cikas, suke ƙoƙarin su ga sun hana wannan tafiya tafi, wato isa inda ta nufa. To wane ne zai taimaka min wajen cewa ga wannan addini ya kai inda ake buƙata, kuma tafiyar ta kai zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya zama na makomar gaba ɗayan mu zuwa ga Allah ne, kuma ya zanto aljanna ita ce makoma gaba ɗaya. Saboda haka ya faɗi gayar tafiyar shine ilallah. Tafiya ce ba wai ana yin ta ba ne a yi ta a ƙare ta a nan, a'a, tafiya ce wacce za a more ta can gaba yayin da aka koma ga Allah subhanahu wataala. Wanda wannan shine abin da ya kamata kowane da'iya ya zanto ya fahimta. A komai ilimin da Allah subhanahu wataala ya bashi, da basira da fasaha da iya zance da kawo ruwan hujjoji, wannan duk ba shine zai sa mutanensa su yi imani da shi ba, kuma ba shine zai sa ya yi nasara a cikin da'awarsa ba. Don haka yana buƙatar waɗanda za su dafa masa cikin wannan da'awar, yana buƙatar waɗanda za su yi tafiya tare. Annabi Isa alaihi salam Allah ya bashi hujjoji ga sunan, mun kuma karanta a cikin karatukanmu na baya irin ayoyin da Allah ya bashi waɗanda kowa ya yarda cewa waɗannan alamomi ne da suke tabbatar da cewa annabin Allah ne, abin da ya zo da shi saƙo ne daga Allah. Amma wannan bata sa ya yi nasara ba wajen ya ga cewa duk mutanen da suka ga waɗannan ayoyi sun yi imani da shi. Ya ga alamun tabbas za su tibiri akan kafircinsu. Falamma ahassa Isa minhum al-kufr qala man ansari ila Allah. To ashe kaga iya bayani da fasaha da ruwan hujjoji ba shine zai sa mutane su gane ba, shiriya daga Allah subhanahu wata'ala take. Yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Allah shi ke batar da wanda ya ga damar batar da shi, kuma ya shiryar da wanda ya ga damar shiryar da shi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shine mai shiryarwa. Saboda haka qala al-hawariyuna nahnu ansarullah, sai hawariyawa suka ce mu ne masu taimakon Allah, wato masu taimakon addinin Allah. Al-hawari bi tashdid al-hawariyyu shine an-nasir as-safi, wanda yake mai ba da taimako, sannan wanda yake zababbe, wanda zuciyarsa take gare-gare, wato imaninsa yake imani ne na yaƙini, babu sofanan shakka a cikinsa, zuciyarsa tana hasken imani. Wannan shine alhawariyu. Wanda ce alhawari ana nufin wanda ya tsarkake zuciyarsa ga Allah subhanahu wataala, zuciyarsa tana haske kuma zuciyarsa ta zama ta tsarkaka gare-gare, babu wani abu na tababa ko na shakka ko na munafici a cikinta.
Wannan shine alhawariyu. Saboda haka kalmar alhawari abin da take nufi kenan. Sun ce, wasu sun ce daga wannan aka samo ta alhawari, daga as-safa, wato tace abu ya zama gare-gare, babu sofanan datti ko gurɓacewa a cikinsa. Saboda haka waɗannan addini, wato imaninsu imani ne wanda yake tatacce, tataccen imani, fariƙal, wanda babu sofanan shakka ko munafici ko tababa a cikinsa. Wasu sun ce an kira su da wannan suna li'annahum kanu yuhawwiruna thiyab, sun kasance suna wato suna rina tufafi su yi fari kal, su wanke su su yi fari kal, yasa ake kiransu alhawariyuna. Wasu sun ce kalmar hawariyuna an same ta daga hara ya huru, ay raja'a yarji'u, wato waɗanda suka koma ga Allah subhanahu wata'ala. Wasu sun ce kuma an samu ta daga naqa'ul qalb da safa'ur ruh wa sidquhu, zamana zuciyarsu zuciya ce tatacciya, tsarkakakkiya, mai tsafta, babu wani abu na datti na ƙazanta a cikinta. Saboda haka alhawariyuna, waɗannan zaɓaɓɓu masu tataccen imani da babu shakka ko ta babu a cikinsa, cikin almajiran Annabi Isa, suka ce nahnu ansarullah, ma'ana nahnu ansaru dinillah, mu ne masu taimakon addinin Allah. Wanda duk zai taimaka wa addinin Allah to zai samu taimakon Allah subhanahu wata'ala shi ma akan abin da zai shiga na rayuwarsa. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kuka taimaka wa Allah zai taimaka muku. Saboda haka taimako ne da za ka yi ba haka kawai za ka tashi a babu ba, taimako ne kai ma da za ka samu taimako daga mai ba da taimakon. Wa man nasru illa min indillah. Allah shine mai ba da taimakon, babu kuma mai ba da taimakon ba shi ba. Saboda haka in ka taimaka wa addininsa to shi kuma zai baka taimakon da za ka yi nasara. Don haka samu jajircewa da kafewa akan wannan aiki naka, babu wata guguwa da za ta girgiza ka. To haka ya kamata dukkan mu'minai su kasance masu taimakon addinin Allah ne bayan imanin da suka yi, tataccen imani, su taimaka wa addinin Allah, su ma Allah sai taimaka musu. Ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallah, kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin man ansari ila Allah, qala al hawariyun nahnu ansarullah, fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafara ta'ifa fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, kunu ansarallah, ku zamo masu taimakon Allah. Saboda haka wannan matsayi ne da ba kowa zai same shi ba sai waɗanda suka yi imani. Imanin su kuma imani wanda yake na gaskiya, mai cike da yaƙini, mai cike da tabbas, ba wanda yake ɗauke da tababa ba ko wanda ruɗu na duniya ya cika shi. A imani wanda yake zartacce, imani wanda yake cike da yaƙini. Saboda haka Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai kira waɗanda suka yi imani, domin da wannan ne za su iya zama wa alhawariyin din, za su zama masu taimakon addinin Allah. Yace kamar yadda Isa ɗan Maryam ya ce wa hawariyawa man ansari ila Allah, wane ne za su taimaka min zuwa ga yada addinin Allah? Allah ya ce hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne za mu taimaka wa Allah, wato addininsa. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'il, sai wata ƙungiya daga cikin bani Isra'ila suka yi imani, wa kafara ta'ifa, wata ƙungiyar kuma suka kafirce. Fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim, muka ƙarfafi waɗanda suka yi imani akan maƙiyansu, fa asbahu zahirin, suka wayi gari suna masu cin nasara. To haka Allah subhanahu wata'ala yake kiran mu'mine su zama masu taimakon addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda yake cikin sahihaini, hadisin Jabir dan Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, a yaƙin Ahzab, yaƙin Gwalalo, yaƙin da kafirai suka yi dandazo, suka yi gangami dan su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su karkashe sahabbai, su kore su daga Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙin ya tashi cikin sahabbansa yake cewa man ya'tina bi akhbaril qawm, wane ne a cikin ku zai je ya shiga cikin waɗannan dandazon kafirai ya kawo mana labarin su, wato ya sato mana labarin su. Wannan wani abu ne da ba kowa zai iya yi ba sai mai ƙarfin imani, wanda baya tababa daga nasarar Allah. Ya yarda cewa in dai zai yi wannan aiki don taimakon Allah da annabi da manzansa, to shi ma Allah zai taimaka masa, zai ba shi kariya.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna wani daga cikin sahabbansa kai tsaye ya ce je kai ba, domin akwai haɗari idan ya nuna wani ya ƙi, kaga ya shiga cikin wani yanayi. Saboda haka sai ya kawo abin da sigar tambaya, yake cewa man ya'tina bi khabaril qawm, wa zai kawo mana labarin waɗannan mutane, wato Qurayshawa da abokan, wato da abokansu, haɗin gwiwarsu waɗanda suka yi dandazo don yaƙin sahabbai. Faqala Az-Zubair, sai Az-Zubair ibn al-Awwam, dan gwaggwansa Safiya bintu Abdul Muttalib, nan da nan sai ya miƙe ya ce ya Rasulullah, ana, ni ne zan je. Wannan bata sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar abin nan ba, sai ya sake yin tambayar man ya'tina bi khabar al-qawm, wane ne zai kawo mana labarin mutanen nan, waye zai sato mana labarin mutanen nan? Anan ma Zubair ya sake zumbur ya ce ana, ni ne. Nabi ya sake yin karo na uku dan a tabbatar da cewa kawai ba zumuɗi ba ne, da gaske yake, ba cika baki ba ne. Saboda a wannan lokacin a cike ake da tsoro, a cika ake da tsoro lokacin abin nan, wa in zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. A lokacin cike ake da tsoro. Saboda haka a ce waye zai taso ya je ya shiga cikin dandazon waɗannan kafirai da suka fito a fusace, wanda abin da yake tura su hamiyya, hamiyatul jahiliya, sun fito ne a fusace, suna so su ɗau fansa saboda nasarori da Allah ya ta bawa annabinsa a kansu. To kaga a ce kuma wane ne zai tashi ya tsunduma cikinsu don ya lalubo wani labarinsu, abu ne babba. Sai wanda ya yarda cewa in yayi abin da Allah ya umarci annabin Allah ya umarce shi, to zai samu kariya kuma zai yi nasara. Saboda haka annabi bai yarda da ansarsa ta karan farko ba, sai da ya sake tambaya, ya sake a karo na uku ya ce ana. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli nabiyyin hawari wa inna hawariya Zubair. Kowane annabi yana da hawariyawa. To ɗaya daga cikin hawariyawan shine Zubairu, ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka wa annabi sallallahu alaihi wa sallam. To kaga ashe a kowane lokaci da'awar nan tana buƙatar masu taimakonta, tana buƙatar waɗanda za su tsaya su rungume ta, saboda imaninsu da yardarsu da cewa abin da ake kira zuwa gare shi addinin Allah ne, kuma yana buƙatar waɗanda za su taimaka masa. Allah ba shi zai sauko da kansa ba ya zo ya taimake ku, amma yana tare da ku idan har za ku tsaya wajen ɗaukaka addininsa. Waɗanda suka mai gurbin annaba su ne malamai a kowane zamani. Al'ulama warasatul anbiya. Abinda annabawa suka bari shine ilimi da ake isar da shi ga mutane. Yadda annabawa suka yi kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala suka gamu da ƙalubale, to duk wani wanda zai ɗora ƙafarsa akan turbar annabawa sai ya gamu da wannan ƙalubale. Zai gamu da ƙalubale na cikin gida da na waje. Wani lokaci na cikin gidan ma ya fi tsanani akan wanda zai gani a waje. Saboda haka duk yadda Allah subhanahu wata'ala ya bashi hikima wajen isar da saƙon Allah da basira da ilimi. Basira ita ce hujja, isar da saƙon Allah da hujja da kuma kyakkyawan salo, wal mau'izatul hasana, da kyakkyawan salo, kyakkyawan uslubi wajen isar da saƙon yadda zai shiga zukata, yayi tasiri a cikin zukata. Duk yadda Allah ya kai shi ya bashi wannan, to yana buƙatar dai waɗanda za su taimaka masa. Saboda haka babu wani mai kira zuwa ga Allah wai shi kai kaɗai gayya, babu shi, babu shi. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi waɗanda za su taimaka masa, waye isa ya ce shi kaɗai ya isa? Ya ce ko da ɗan uwana ko ba shi, ni kaɗai na isa in yi da'awa. Shiwa ashe kaga duk wani da'iya zuwa ga Allah subhanahu wataala yana buƙatar taimakon ɗan uwansa a cikin da'awarsa. Su haɗu wajen su ga cewa da'awar nan ta isa ga kunnuwan mutane, an karantar da mutane, an ilmantar da su. Babban abin da mutane suke buƙata shine ilimi. Ilimi kuma shine faɗar Allah da manzansa, da abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da atba'ut tabi'in da suka rayu a kai.
Al-qurun thalathatul mufaddala, abin da suka rayu akai da abin da limaman shari'a suka bar mana na ilimi, wannan shine karantarwa. Mutane suna buƙatar wannan. Mutane suna yin imani da Allah har zuci, amma idan ya zanto babu kyakkyawar karantarwa, to imanin nan zai zama ya lalace, ba zai amfani ba. Waɗanda kuma za su isar da wannan saƙo su ne malamai, su ne suka mai gurbin annabawan Allah. Suna buƙatar su taimaka wa junansu wajen wannan aiki. Ashe kaga kowane malami a ko'ina yake, a kowane zamani, yana buƙatar a ce akwai almajirai waɗanda za su taso su kewaye shi, waɗanda za su taimaka masa cikin da'awarsa ta fuskar ilimi da karantar abin da ya sani, da waɗanda za su taimaka ma da'awarsa ta fuskar dukiyar da Allah ya ba su, wajen su ga sun taimaka wannan da'awar ta yi nisa, sun kuma ba ta kariya da abin da Allah subhanahu wataala ya hore musu. Dukkan wani mai da'awa a kowane lokaci yana buƙatar wannan. Ashe kaga abin da ya dace akan wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora shi akan wannan matsayi shine ya ƙoƙari ya samar da waɗannan alhawariyuna ɗin tare da shi, waɗanda suke na Allah za su zama rabbaniyun. Rabbani shine wanda yake ba wa mutane ilimi daga ƙasa-ƙasa har zuwa na sama. Man yurabbin nas bi sigari ilmi qabla kibari, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa, ba su ilimi daga ƙasa-ƙasa har zuwa sama, sai da za su san abin da za su kira wa mutane a kansa, don su tashi akan wannan tarbiyyar ta su karantar su ma su ci gaba da karatu. Wa kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Suna koyar da mutane abin da suka sani na littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma su ma suna ci gaba da ƙarawa kansu ilimi, ba su ji cewa sun ƙware sun ƙure ba. Babu ƙwarewa a ƙure, na'am za a iya samun ƙwarewa amma ba a ƙure ba, babu magana ƙurewa. An tambayi Imam Ahmad, yau za ka daina neman ilimi? Ya ce har sai an kai shi kabarinsa, har sai ya shiga makabartarsa. Kuma za ka ga duk tarihin malamai haka suke, suna amfanuwa da junansu, suna amfanuwa da na sama da su da na ƙasa da su da sa'anninsu. Da wannan munasaba ne nake ƙara jan hankalin 'yan uwa addu'at masu da'awa zuwa ga Allah, da cewa mu ɗauki manhaji na annabawan Allah subhanahu wata'ala wajen isar da saƙon Allah. Mu zama kamar likitoci ko fiye da ma likitoci wajen tausayawa al'umma, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa mu zama arhamul khalqi lil khalq, mu fi kowa tausayawa halittar Allah. Likita duk yadda ka kai ga hauka da rashin mutunci, zai bi ka a hankali ya maka allura ya baka magani. Kana zagin shi yana maka allura dan ka samu lafiya. Ba zai daka ta taka kai ba, shi ma yayi ta zagi kai yana in ka ga likita yana yin wannan bai san aikinsa ba. Duk abin da mara lafiya zai gawa likita da bakar magana, kakkausan magana da cin zarafi, ba zai hana likita ya bashi magani cikin tausayi kuma. To haka malami ya kamata ya zama ko fiye da haka, saboda shi ɗabibul qulub ne, likitan zukata ne, ba likitan jikkuna ba ne. Ya zama mai tausaya wa mutane, ba wanda zai yi ƙoƙarin korar jama'a ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama in ya aiki waɗanda za su yi da'awa, me yake gaya musu? Cewa sai cewa ku zama muyassiri na la munafirin, ku zama muyassiri masu sauƙaƙawa, ba masu korar mutane ba, ba masu bazama mutane ba, ba masu tunzura su ba. Yi kalmomi da zaka jawo hankalin wanda kake kira ya fahimce ka cikin ruwan sanyi, ba tare da tada jijiyar wuya ba. Ba da haka ake isar da da'awa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan zo cikin sahabbansa a shaƙe bisa wuya da sahabbansa zaune, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa a dake shi ba. In ma aka tashi za a yi wani abu sai ya hana.
Wani ya zo ya fitsari a masallaci, Annabi bai taɓa bari aka yi wa wannan taba aka yi masa kaca-kaca. To haka ya kamata du'at, masu kira zuwa ga Allah, malamai su yi wa na ƙasa da su tarbiyya irin wannan. Masu tasowa waɗanda za su maye gurbin malamansu, su ma su tsaya su yi karatu, su fahimci karatu yadda yake, sai da za su ba da shi cikin hikima. Kada mutum ya ruɗu don ya karanta shafi ɗaya, biyu, uku akan matsala, ya zaci cewa iya nan ta ƙare. Sai ka gama shafi ɗaya, uku, kana zaton ka gama karance mas'alar, za ka iya karawa da kowa. Alhalin wani yana can ya rubuta shafi 300 zuwa 400 akan matsalar, baka san da su ba. Amma nan kana tada jijiyar wuya saboda ka karanto shafi uku ko wani ɗan ta'aliki, wani ya ɗan yi dajiya, ya ɗan faɗi magana sadara biyu, shikenan sai ka hau mimbari ka ce ka gama da hujjojinsu, kai kana da hujjar da ba wanda ya isa ya tunkare ka. Ba haka ilimi yake ba. Duk mutumin da kaga yana yi wa ilimi irin wannan hawan ƙawara, to ka sani bai ma san ina ilimi ya nufa ba, bai san ina ya dosa ba. Imamu Shafi'i yana cewa duk sanda ya ƙara ilimi, ƙara gane jahilcin sa yake. Kullama zidtu ilmi zadani ilmi ilman bi jahli. Ina ƙara ilimi, ina ƙara gane ashe ban sani ba. Kana ƙara ganin haibar ilimin da kwarjininsa. Muna buƙatar ɗaliban ilimi waɗanda suke tasowa su samu wannan shu'uri, shi zai sa su kai ga samun abin da suka sani, shi zai sa su samu abin da ya kamata su samu na ilimi ya amfane su. Amma a yau ka duba ka ga yadda wannan kafofin sada wannan watsa zumunta na zamani ɗin nan ya kawo mana wato tarnaƙi a cikin harkar da'awa. Kowa ya ɗan samu ɗan littafin sa mai jan takarda ko baƙar takarda, ya ɗan karanta mas'ala ɗaya biyu, sai ya zo ya dasa wa kansa kyamara. Shikenan kuma ya fito ya cika baki, ya yi kurari, ya yi barazana, ya yi ƙalubale, ya ce in an isa a fito. Ina aka taɓa yi wa ilimi irin wannan? Babu tawalu'u, babu ƙasƙantar da kai, babu ƙasƙantar da kai. Kuma wato mafi sharrin abin da yake faruwa a cikin waɗanda suke dangantuwa zuwa ga sunna, an maida saha ya ta zama fage ne kawai na mayar da martani akan juna. Maida maka martani, ka maida min martani, dawo in sake mayar maka, dawo ka sake mayar min. Kuma kowa yana kurarin cewa shi ne kan daidai, ɗan uwansa akan ɓata yake. Babu wani abu na ƙauna, na soyayya, na ƴan uwantaka, na nasiha a ciki, wanda addini ai ba haka yake ba. Kana magana da ɗan uwanka amma babu wani abu da yake nuna masa na ƙauna, sai tsana, sai ƙiyayya, sai gaba. Kamar an haɗa mumini da kafiri. Ko kafiri ne ba a ce ai masa haka ba, bare ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka ahlus sunna a cikin musulmi, ɗan uwanka ɗalibin ilimi, amma ba tausayi, ba ganin girman, ba ganin girman juna. Ina za ka samu wannan cikin rayuwar malamai ko magabata? Babu wannan. Babu wanda zai ce ya kawo maka irin wannan. Na nesa ba na kusa ba, na kusa ba na nesa ba, irin su Sheikh Ibn Baz, irin su Sheikh Salih Al-Uthaymeen, irin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, irin waɗannan manya-manyan malamai namu na sunna, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Wallahi ko su ka je ka karanta rayuwarsu, zaka ga tawalu, zaka gaskantar da kai, zaka ga girmama juna, ba a junansu ba, hatta ga waɗanda suke da saɓani da su, hatta ga wanda suke da saɓani da su. In ka ga yadda abin nan Sayyid Tantawi wanda ya rasu, tsohon Sheikhul Azhar, in ka ga yadda suke zama da su Ibn Baz, ba za ka ce yana da wata dangantaka da wata aƙida ta ash'ariyanci ba ko wata aƙida ta biɗa. Za a yi taro, za a gayyato shi, kuma zai zo Kuma su zauna, a zauna da Ibn Baz a cikin girmamawa. Ibn Baz ya kira shi ya ce ku dinga karanta mutane aqida, akwai musu aqida, akwai musu aqida, cikin girmamawa. Malamanmu da suka ga wannan da idan su suke gaya mana. Ba mu taɓa ji ya zara kan sakali da cin mutunci ga wani ɗaya daga cikin malamai waɗanda aka san su da wasu an ra'ayoyuka wanda suka saba na sunna. Abul Hassan Ali Annadawi, kowa ya san shi, ɗaya daga cikin malaman ƙasar Indiya wanda yana da tasiri matuƙa da gaske a cikin musulmin Indiya, kuma alkhairansa na rewa a cikin musulman Indiya. Ya taimaka, uba ne wanda ya bada tarbiyya. Yana da inda za ka sassaɓa da shi, amma duk da haka su Ibn Baz su suka sa aka gayyato shi. Yana cikin majalisi, al-majlis al-a'la na Jami'atul Islamiyya da aka kafa, da shi da su Abu al-A'la al-Maududi duk suna ciki, tare suke zama da su Sheikh Ibn Baz, irin su Mahmud as-Sawaf, shugaba ne na Ikhwanul Muslimin a Iraq, amma yana daga cikin waɗanda ake zama a tattauna da su akan makomar musulmi. Har ya bar duniya mu taɓa jin inda wani ya zare kan sakalinsa yana ya ƙasa ba, saboda an saba da shi a wasu abubuwa. Sabani da aka yi da shi a wasu abubuwa zai hana a gaya wa mutane abin da yake gaskiya ba, amma wannan ba shi zai sa a ci mutuncinsa, a ci zarafinsa ba. Abul A'la al-Maududi an san irin ra'ayoyinsa akan wasu abubuwa, wasu ma har sun shafi manyan sahabbai. Amma duk da haka yana ɗaya daga cikin waɗanda ake zama da su a tattauna. To ko baka zauna da shi ba, ka tattauna da shi akan wasu abubuwa da kake ganin maslaha ce ga al'umma, bai dace ya zanto aikinka kawai shine cin zarafi ba, cin mutunci, kore alkhairin mutane gaba ɗaya, ka nuna babu wani alkhairi tare da su. Bai dace ba ko kaɗan. To bare kuma ɗan uwanka waɗanda kuka tarayya da shi a cikin sha'anin aƙida, ba ka da wani abu da za ka kama shi a cikin abin da ya shafi tauhidin rububiyya ko tauhidul uluhiyya ko tauhidul asma'i was sifat. Ba waɗannan su ne jigajigan tauhidi ba? Ba ka da wani abu da za ka kama shi a cikin su ka ce yana tawilin wasu sifofi ko yana raddin wasu sifofi ko wani abu. Haka nan a tauhidul ibada ba ka kama shi da komai a ciki ba, shi ne tauhidul uluhiyya din. Haka nan tajridul mutaba'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka ya zama abokin fada, abokin gaba, abokin fitina, abokin rigima, ka manta da alherinsa, kuma ka riƙa da'awar wanda ita ce hanyar magabata. Kira na ga ɗaliban ilimi waɗanda suke karatu a yanzu, ba a daina karatu har a mutu. Har kullum gazawar mu muke gani, muna hango wasu da suka yi mana fintin kau, su ma kuma haka suke hango wasu na sama da su. Muna ƙara jan hankalinsu akan su tsagaita da abubuwan da suke, su dawo su karantar da al'umma. Al'umma tana da kishi. Ka duba yadda bid'o'i suke ta cari a cikin al'umma. Yanzu ka duba abubuwan da suka riƙa faruwa a watan nan, kuma duk shekara abin ƙara kasancewa yake. Dan dama haka bid'a take. Mun sha faɗa, ita bid'a wanda ya zo ya ɗiga ɗan batta, to haka zai ta ganin tana faɗaɗa, saboda babu mai ita da zai yi da'awar cewa tashi ce a bar masa kayansa. In ka riga ka sake ta, to shikenan kowa ya cafa zai mata jela, zai mata fifiki. Baka isa ka hana shi ba, kai wa ya saka? Tunda kai ma ba Allah ne ya ce kai ba, ba Annabi ne ya ce kai ba, dan me zaka hana ni ma? Saboda haka kullun saki kama take, sake launi take. Ka duba sallolinmu, ka duba azuminmu, ka duba hajji, ka duba zakka, yadda suke tun zamanin Annabi haka ake karantar da su, babu canji. Amma duk wata bid'a kullun ƙare-ƙare ne ake mata, kullun fuka-fukanta ƙaruwa suke. Ka duba yadda abin ya kasance, har wani yaro mara kunya na ga ya fito yana cewa shi wannan watan ko zunubi kai Allah lada zai baka. Ka duba, ko zunubi kai Allah lada zai baka saboda darajar watan.
To ko da yana da nassi da ya nuna masa cewa darajar watan shi a karan kansa yana da daraja, ko da yana da nassi kamar yadda Allah ya faɗa akan Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda yake da Lailatul Qadr khairu min alf shahr, wanda nassi ne ya faɗa wanda Annabi ya ce ana daddaure shaydanu, maradatu shayatin, ana rufe ƙofofin wuta a buɗe na aljanna. Watan da nassi ya zo a kansa, ko a shi in kai laifi, malamai cewa suka yi ruɓanya maka laifin ake, aka hana ka wasu abubuwa, ko jayayya da rigima ko zagin ka aka ce an yi kakkarama, ko ba ka ce a Ramadan ba, wanda ya zage ka ma kakkarama, ba maganar kai ka fara zagin sa ba. In ya neme ka da faɗa ka ce falyaqul inni sa'im. Duk da wannan darajar, ka duba garin Makka, haramin Makka da alfarmarsa, amma Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikhu min azabin alim. Ce duk wanda ya shiga garin Makka ya nemi yayi fandara a ciki, Allah ce sai mun dandana masa azaba mai radadi. Ba wai yayi ba, ya nemi yayi, ya nufi yin barnar, tunanin kama yi barnar, sai Allah ya maka azaba mai tsanani. Shi yasa malamai suka ce gurare da suke da daraja da lokuta da suke da daraja ana girmama lada a cikinsu, ana kuma girmama zunubi a cikinsu. Amma saboda hauka da rashin hankali da mummunar tarbiyya da ya samu daga wajen malamansa na bid'a, ya fito yana cewa ko zunubi kuka yi Allah zai ba ku lada. Saboda ya ji ma wani yana cewa in ka ci naman maulidi ma Allah ya gafarta maka, da yake shi yake raba gafarar. Ba ma ka ci ba, ko ƙanshin wani ya ji, ka ci wani ya ji ƙanshin ka, an gafarta maka. An taɓa cewa an gafarta mutum ba Allah ba? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Akwai mai gafara ba Allah ba? Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun. To ire-iren waɗannan masu irin waɗannan maganganu su suke ƙara zuzuta wutar bid'a, domin babu ta yadda za a yi bid'a ta samu gindin da zama face sai kaga ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarairayi saboda a kare ta. Duk wanda zai ɗauko dakon bid'a to ƙarshe sai ta kai shi ga yi wa Annabi ƙarya domin ya kare bid'arsa. In sunna ya ɗauko, daman sunna ce, ba shi da matsala, sunna ce, sunanta sunna. Amma ka ɗauko bid'a, sunanta bid'a, ƙirƙirarren abu ne. To ina za ka samo mata abin da za ta jingina da shi? To sai mutum ya yi ƙarya, ya ruɗi al'umma. To ana cikin irin wannan yanayi da shaiɗanun bid'a suke ta ƙara zuzuta sha'anin bid'a, suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarere a fili. Ɗaliban ilimi, maimakon ku ba da himma wajen karantar da mutane da da'awa da ɗora wasu akan hanya, sai ku ɗige da rigingimu akan wasu abubuwa waɗanda ba inda za su kai. Ya kamata mutane su fahimta, in kana da'awa dole za a nuna maka tsina, za a kiyaye, za a nuna maka kiyaye, za a gaya maka bakan magana. Kada ka ce duk wanda ya yi maka ba daidai ba, ya ci mutuncinka, ya ci zarafinka, ba wai hujja ya kawo ba bare ka ce ya kawo shubha, bari in gyara wa mutane fahimtar su. A'a, maganganu ya faɗa, duk masu hankali za su fahimta. Bai kamata ka tsaya ka ɓata lokacinka a kansa. Dan in zo in yi karatu, in faɗi abin da na karanta, ba wai kawai abin da nake ganin haka ya kamata ba, in faɗi abin da na karanta, in ka tambaye ni in gaya maka littattafan. Wani ya zo ya yi hauka, ya yi hayaniya, ya yi haushi, shi kenan sai in bi shi nima in taya shi. Saboda me? Law kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la'azza sakhrun mithqalun bi dinari. Kowane kare ya haushi sai ka ɗau dutse ka jefe shi. To in makiya ne suka biyo ka kana ƙoƙarin guduwa, ka tsaya jifan wannan kare, kana jin ba su cin maka ba? Shaidan bin ka yake a guje so yake cin maka. Kai kuma Allah ya ce fafirru ila Allah, ruga zuwa ga Allah. Ka kama hanya ka ruga zuwa ga Allah, sai wani kare ya tsaya na maka haushi, sai ka zauna shaidanu su riske ka. Rabu da shi ya ta haushinsa. Dan me zaka kula shi? Bahaushe ya ce sai an kula kashi yake ɗauki. A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Saboda baka buƙatar wannan.
Aw kullama tanna adh-dhubabu radattuhu inna adh-dhubaba idhan alayya karim. Ko yaushe na ji kukan kuda sai na bi shi ina ta kai masa duka. In haka ne na ba wa kuda wata daraja. Rabu da shi ta kukan. Zai samu wanda zai fesa masa shelters. Saboda haka abin da nake ƙara jaddadawa, ni a matsayina na Muhammad Sani, wanda har yanzu ni ɗalibin ilimi ne mai karatu, ina faɗar wannan bi haƙƙin, ba wai tawalu'u ba, da gaske. Kada wani cikin masoya ya ce zai ɓata wa kansa lokaci don ya ji wasu suna haushi. Kada ya daka ta tasu shi ma ya riƙa haushi. Ya mai da hankali wajen karantar da al'umma. Mutanenmu suna buƙatar ilimi, suna buƙatar karantarwa. Matasan nan da kuke karatu, muna buƙatar taimakonku. Ku taimaka mana akan wannan da'awar da muke. Ku bar wannan hayaniyar, ku zo ku taimaka wajen tsamo da mutane daga cikin wannan kwatamin bid'a da shirka da ake ta nutsar da su ciki kullum. Ku ƙoƙarin fito da su. Kira na gari ku kenan, dan Allah. Kada a ce dan wani ya kawo mun sura ko ya kawo mun ya kusa, ku ce za ku bi shi da ku ƙyale shi. Addinin mu baya buƙatar haka, ba kuma yau aka fara ba. Allah zai ɗaukaka addinin sa, mutum ya so ko yaƙi. Allah zai ƙarfafa sunna, mutum ya ƙi ko ya so. Saboda haka ku koma ku ci gaba da karantar da mutane. Ku bar wannan rudud a tsakaninku. In ma wani can ya kafa kyamara yana ta muku, ƙyale shi. Kuna da aiki babba a gabanku. Ku tsaya ku yi wannan aikin da Allah subhanahu wataala ya tashe ku a kansa. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Ana nuna mun lokaci yayi. Ba dan na gama faɗar abin da nake so in faɗa ba, amma dai zan haƙura haka. Abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.